Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci a ci gaba da shirye-shiryenmu. Yau wannan shirin na maza ne kawai, musamman ma masu aure, irin wanda suke fama da raunin azzakari da rashin gamsar da iyalinsu a lokacin da suke gudanar da jima'i. Idan ka yi wannan haɗin ka sha shi a yau, to za ka sha mamaki ƙwarai da gaske. Wannan haɗin in dai ka san ba ka da aure, ko kuma idan ka san cewa ba ka tare da matarka, to bai kamata ka yi shi ba, domin za ka iya samun matsala. Shi wannan haɗin ana so mutum ya yi shi ne, musamman wanda baya iya yin zuwan kai kamar sau uku ko sama da haka a rana. To idan ya yi wannan haɗin, zai iya yin zuwan kai kamar sau biyar ko sama da haka ba tare da ya gaji ba, domin za ka ji ƙarfi da sha'awan son yin jima'i. Wannan haɗin kuma ba wani wahala ne da shi ba, kuma abubuwan ma da ake buƙata ba wani wahalar samu za su yi ba. Yadda ake yin wannan haɗin babu wani wahala, domin cikin minti 5 za ka haɗa shi. Abubuwan da za ka nema guda uku ne kacal. Ga dai kayan haɗin kamar haka waɗanda za ka buƙata. Na farko za ka samu ƙwai, ka fasa shi, sai ka tsiyaye ruwan ka zubar. Ƙwanduwar kawai ake so, ba ruwan ba, kamar yadda kuke gani ga hoton nan, ƙwanduwar kawai. Sai na biyu kuma za ka samu lemon Coca-Cola. Na uku za ka samu zuma mai kyau, kar ka je a baka wadda ba mai kyau ba. Bayan duk ka samu waɗannan abubuwan shine za ka fara saka ƙwanduwar ƙwan a cikin kofi, sai ka zuba ruwan lemon Coca-Cola kamar cikin cokali 4. Ita ma zuma sai ka zuba kamar cokali 2 ko 3, sai ka cakuɗa su sosai, ka kaɗa su su kaɗu sosai. Bayan sun haɗe sai ka shanye. Amma yana da kyau idan ka ci abinci sai ka sha. To babu shakka a wannan daren sai ka sa matarka ta yi sumbatu saboda daɗi. Don Allah duk wanda ya kalli wannan bidiyon ya yi ƙoƙari ya yi sharing, domin akwai magidanta da dama da suke neman irin wannan hanyoyi amma ba su samu ba, kuma ba su san yadda za su samu ba. To amma idan ka tura wani ya gani kuma ya yi amfani da shi ya amfana, kaga kai ma za ka samu lada. Allah ya sa mu dace, amin. Sai mun haɗu a cikin wani sabon shirin namu.